Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 53. Yana shiga gida ana magarba ya kulle mota, ya kulle gate ɗin gidan ya shiga. Kamar yadda ya tunani sallah take, shi ma alwala ya fita zuwa masallaci. Bai jima bai da ya same ta zaune tana jiran shi. Tana ganin sa ta yi kwalliya kamar kullum, ta miƙe ta yi sayan da yake ta fada jikin shi tana faɗin, "Oyoyo yayana." Ajiyar zuciya yayi, zuciyarsa na buga, ya rasa adadin tarin ƙaunar da yake wa Jannat, kullum karuwa take. Ya ce, "Na gode Jannati. Ya zaman gidan?" Ya faɗa har lokacin tana jikin shi. Sai a sanan ta ɗago daga jikin ta ce, "Gashi ina ta fama, in baka nan babu daɗi gidan. Yanzu ga na dawo, sai ki bani abin daɗin da kika ajiye min wanda zai hana ni fita." "Ai kuwa zan baka, in ba sallah bana so ka sake zuwa ko ina. Ka ci abincin ɗazu?" "Na sha tea dai. Yanzu ba na abinci na ci, sai bayan na sha tea ɗin ma ni da na sanin karya azumi na wallahi." Ita dai bata ce komai ba, ta kawo mishi abinci suka ci tare kafin ya kuma fita sallah. Lokacin da ya dawo ta canja kaya zuwa na bacci, duk da ba ƙananu ba ne amma sun mata kyau sosai. Kallonta yake kafin ya ce, "Kin yi kyau Jannati." Murmushi ta kafin ta ce, "Ɗazu yaya Nura ya zo an haɗa wutar jan." Dafa kansa ya ce, "Kin ga na manta ko? Kuma abin da na shigo na tambaya fa kenan, sai kwalliyar ki ta saka na manta. An gwada jan ɗin, komai yayi?" Daga kai ta ce, "Komai yayi, sai dai in zaka kuma gwadawa." Girgiza kai ya ce, "Zo." Ba musu ta karasa inda yake, buɗe mata hannu ta shige jikinsa. Ya lakuce hancin ta ya ce, "Wannan kwalliya ta ki kullum tana ƙara ɗauke min hankali Jannati. Ina kika samu wannan turaren ne wanda yake ƙara rikita ni? Ba shi da daɗi ne?" "Yana da daɗi sosai san yana da daɗi sosai Jannat, ki ci gaba da amfani da shi please." Ya faɗa yana kafe ta da idanuwansa. Sakin ta ya domin ya shiga ɗaki ya watsa ruwa saboda bacci yake ji. Ita kuma jin an yabi turaren haka ta sake bumbuɗa shi a jikinta kafin kuma ta gyara falon, ita ma ta je ta shiga wanka. Washe gari tare suka fita, ya sauke ta a makaranta, shi kuma ya wuce kamfani. Aikinsa yake hankali kwance har lokacin tashi yayi. Kiran Jannat da lokacin ta fito daga lakca, suna ta waya cikin soyayya da nishaɗi. Yana ta murmushi duk da ba za ka ji abin da yake cewa ba saboda yanda yake magana a hankali. Kamar jiya Mufida ta kuma shigowa ta same shi yana waya. Ganin ta ya saka shi ya katse kiran yana kallon ta. Ita kuwa burge ta yake sosai in ta same shi yana waya da Jannat. Domin kuwa hakan ya bata tabbacin yana kula da matarsa sosai. Ita ma zai kula da ita in Allah ya saka ya aure ta. Da ciwon kai ta yi na hakan ya saka rigar ta karaso inda yake. Ta zauna ta ce, "Sannu da aiki. Yauwa, lafiya kike?" "Kaina ne yake mun ciwo sosai." "Ayya, kin sha magani?" "Eh, na sha. Allah ya ƙara lafiya." "Amin. An gama haɗa kayan nan, sun zo za su karɓa, gashi ka yi sani." Ta faɗa tana ba shi takarda hannunta. Karɓa yana kallon ta dan duk yanayin ta ya canja. Ya sani din ya mika mata. Bata karɓa ba, shi kuma ya ɗauka ta karɓa ya saki, sai ta faɗi ƙasa. Miƙewa ta da niyyar ɗaukowa, tunda iska ta gaba da ita ya dakatar da ita, ya miƙe da kansa ya ƙarasa ya ɗauko. Ya zo inda take zaune ya miƙa mata. Karɓa ta tare da miƙewa tsaye, sai kuwa kanta yi mugun sarawa. Ta fara jin jiri, ta tafi lu za ta kifa, ya saurin taro ta ta faɗo jikinsa. Gabaki ɗaya ai jinta a jikinsa sai ta ji wani irin yanayi da bata taɓa ji ba, domin hakan bai taɓa faruwa da ita ba duk wayewarta, kuma hakan ganinsa take yi kamar almara. Shi kuwa ganin za ta faɗi ya saka shi ya taro ta, amma sai ya ga ta riƙe shi gam ta rintsa idanuwanta. Sai yake ji kamar Jannat ɗinsa ce za ta faɗi, ya san tana ciwon kai haka, shi yasa da ya ganta shi ma ya rikice don kar ta faɗi ta jawo wa kanta matsala. Zaunar da ita a kujera ya a hankali ya ce, "Kin ga ki zauna ki huta, tunda jiri yana ɗiban ki sai ki tashi." Bata so ta bar jikinsa ba duk da ta san ba daidai ba ne, amma soyayya ta rufe mata ido. Ba ta ganin rashin dacewa hakan, ji take kamar ta dawwama a jikin shi. Domin kuwa ita kaɗai ta san daɗin da ta ji a cikin zuciyarta. Zura ƙawarta ce ta leko ofis ɗin tana magana, hakan ya saka shi ya juya ce, "Yauwa, zo don Allah."
Ta karaso tana kallon Mufida, ya ce, "Jiri take yi sosai, ki riƙe ta please. Ku je a bata magani," ya faɗa da damuwa yana kallon Zuhuran. Da to ta amsa ta kama Mufida suka fito daga ofis ɗin zuwa nata ofis ɗin. Kamshin turaren Mufida ya ji gabaki ɗaya da babe masa jikinsa, hakan ya saka shi fara haɗa kayansa. Dan dama lokacin tafiyarsa ya kusa. Lokacin da ya fito sai da ya sake shiga ofis ɗin ta yi mata sannu cikin kulawa da damuwa. Har ya ɗan jima sannan ya tafi. Wannan kulawar da ya nuna a kanta ta ƙara mata ƙarfin gwiwa akan soyayyarsa. Nan da nan ta nemi ciwon da ta rasa sai zallan farin ciki da ƙaunarsa. Imran kuwa yana fakin a gidansa lokacin magarba ta ka kai. Ya shigo ciki kamar kullum, ta taho da murnar ta guje ta fada jikin shi ta nemi shi barka da zuwa. Dagote yana murmushi. Ya ce, "Ya makarantar?" Maimakon ta ba shi amsa sai bin kamshin jikinsa da take ji da hancinta. Tana tuna inda ta san turaren kafin ta ce, "Yaya, a ina ka samu wannan turaren?" Sak yayi yana kallon ta, zuciyarsa na buga don bai san me zai ce mata ba. Kuma har ga Allah baya so ya dinga yi mata ƙarya a zamantakewar su. Bai amsa ba har ta sake maimaita, hakan ya saka shi ya ɗan ruɗe, wanda hakan ya tabbatar mata da ba shi da gaskiya. Kallon shi take yi cike da tuhuma kafin ta ce, "Sample kuma? Sample ɗin kuma shine za ka maka turaren mata?" Kallon idon ta yi jin abin da ta ce, hakan ya saka ta kuma cewa, "I, na mata ne. Sunan turaren Beautiful Love, na Turawa ne, a ƙasar America ake yin sa. Kuma kaf duniya kowa ya san turaren nan na mata ne. A ina ka samo shi?" Dafa kansa ya ce, "Jannat, zan miki ƙarya ne? Ki a ina kika san shi haka har kike da tabbacin na mata ne?" Wani irin kallo take mishi mai cike da zallar tuhuma kafin ta ce, "Muhsin ya taɓa bani irin wannan turaren a baya, kuma ya tabbatar min mamansa da ƙanwarsa da shi suke amfani saboda daɗin shi. Turaren jikin Mufida ne wannan. Kawai ka faɗa min ya aka yi turaren ta ya zo jikinka har haka, ta ya aka yi ya zo jikinka yaya?" Ta faɗa tana wani irin jan numfashi saboda kishin da yake a zazzalar zuciyarta. Jikinta har rawa yake yi. Shiru yayi yana kallon ta, ganin yadda ta ruɗe lokaci ɗaya saka shi ya ce, "Kwantar da hankalinki Jannat, ta yaya turaren Mufida zai zo jikina? Na faɗa miki sample ne, ki kwantar da hankalinki." "Wallahi wannan ba sample ba ne, ka faɗa min kawai ya aka yi ya zo jikinka." Da ƙarfi take magana, idanuwanta a waje, ƙirjinta na ɗagawa. Kafaɗar ta ya riƙe ya ce, "Jannati, baki yadda da ni ba ne?" "Na yadda da kai, amma abin da kake ce min ne yake ƙoƙarin barar da yadda da na maka. Yaya, ka faɗa min ya aka yi turaren Mufida ya zo jikinka?" Kiran sallar da aka yi ya saka shi ya ce, "Na ji, kwantar da hankalinki, in na dawo daga sallah zan faɗa miki, amma sai kin nutsu." Bata ce komai ba sai jan numfashi da take da ƙyar. Shi kuma ya sake ta ya shiga ɗaki ya alwala, da jikinsa a sanyaye ya fita. Sanin ba shi da abin da zai faɗa mata, bai dawo ba sai da ya isha'i. Yana shigowa ya kulle gidan ya tayar da inji, sannan ya shiga gidan yana tunanin abin da zai ce mata. Idan ya tafi inda ya tafi ya bar ta nan, ya dawo ya same ta ta zuba waje ɗaya ido. Yana shigowa ta juyo ta kalle cikin hasken da ya karaɗe falon. "Jannat, ba dai baki tashi kin yi sallah ba saboda wannan maganar?" Ya faɗa yana karasowa inda take zauna. Matsawa ce daga kusa da shi sosai sannan ta ce, "Ba na yi, ka daina zuwa kusa da ni, in na shaki wannan turaren zuciyata tafasa take yi." Jin abin da ta ce ya saka shi yin shiru yana kallon ta kafin ya ce, "To ba na abinci na ci." Bata yi musu ba ta tashi ta kawo mishi abincin ta zuba mishi, duk da fuskar ta a haɗe take ta tura mishi. Ya saba tare suke ci, amma ya san ko me zai faru ba za ta ci ba in bai faɗa mata ba. Hakan ya saka shi ya fara ci, amma duk sai ya ji wani iri. Hakan ya daure ya ci kafin ya ture abincin ya miƙe ya shiga ɗaki. Kwashe kwanukan ta ta mayar mazaunin abinci, ragowar ta buɗe firij ta saka gudun kai ya lallace. Ta bi bayan shi. Yana tsaye ya cire rigar jikinsa, daga shi sai singileti da dogon wando. Ta shigo tana kallon sa. "Yaya, ba za ka faɗa min ya aka turaren Mufida ya zo jikinka ba ko?" "Haba Jannat, me kike so na ce miki ne? Na faɗa miki ta yanda turaren nan ya zo jikina amma kin ki yadda. Mufida ce kaɗai mai irin wannan turaren, kuma dan Muhsin ya faɗa miki sai ya zama lalle da shi take amfani har yanzu? Wallahi da shi take amfani, domin ranar da ta zo gidan nan na ji shi a jikinta. Yaya, aka yi ya zo jikinka? Ka faɗa min kawai yaya." Ta faɗa da wani irin amo, muryar tana fita da kyar. Ƙirjinta na sama da ƙasa kamar za ta kifa.
Da sauri ya zo ya taro ta jikinsa, ya karasa da ita, ya zaunar da ita bakin gado. Ya tausasa murya ce, "Duk me na wannan tayar da hankalin, Jannat?" Hawayen da suka fara zubowa daga idonta ta share, ta ce, "Ya ni kawai ka faɗa min." Numfashi ya fesa sannan ya ce, "Abin da ya faru, ta zo kawo min wata fefa da zan yi sani a kai. To ba ta da lafiya, sai jiri ya ɗauke ta za ta faɗi. Shine sai ta faɗo jikina. Abin da ya faru kenan Jannat, dan Allah ki nutsu." Baki ta buɗe tana so ta yi magana, sai kifta ido da take yi ta kasa cewa komai. Ganin hakan ya saka shi ya ƙara ruɗewa ce, "Kin ga na faɗa miki abin da ya faru, dan Allah ki da nutsuwarki. Kamar ba ke ba." Bakin ta rawa ke ta ce, "Yaya, ta faɗo jikinka fa kace?" Ɗaga mata kai alamin i. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yaya. A jikinka ta kwanta kenan? Yaya, jikinka da ni kaɗai ya kamata na kwanta a kai? Sai wata ta faɗo, to me yasa ka bar ta yaya? Yaya, jikinka fa?" Sai kuma ta fara jan numfashi kamar wanda zai bar jikinta. Hankalin Imran ne ya mugun tashi ganin yanayin ta har ya fi na ɗazun muni. Ya ja ta jikinsa ya riƙe ta sosai ya ce, "Jannat, na Allah ki natsu ki kwantar da hankalinki. Kin san ni Imran naki ne, dan Allah ki da natsuwarki. Kar ki cutar da kanki." Kuka ta fashe da shi sosai, tana so ta ƙwace, ya hana ta, sai mutsu mutsu take yi. Kuka take sosai, shi kuma ya riƙe ta gam yana jin yadda kukan take shiga jikinsa. Hakan ya saka shi rintsa ido yana da na sanin faɗa mata da yi. Sai da ta mai isar ta har lokacin tana jikin sannan ta ce, "Yaya, wata ta kwanta a inda ya ni kaɗai Allah ya bawa damar kwanciya. Zaka ce na da nutsuwa ta. Yaya, a jikinka fa ta kwanta fa. Wataƙila ma tana sane ta hakan kawai dan ta jikanta a jikinka ne. Yaya, ƙirjinka, yaya, ƙirjina zai tsage, zafi yake mun," ta faɗa cikin kuka sosai. "Ki yi haƙuri Jannat, amma ba da niyya hakan ta faru ba, rashin lafiya ce ta jata ta aikata hakan. Ba ta taɓa kwatanta hakan ba ko da wasa, don Allah ki kwantar da hankalinki." Da ƙyar take jan numfashi saboda yadda ƙirjinta yake mata zafi. Ganin hakan ya saka shi ya sassauta riƙon da ya mata. Ya kalli fuskar ta da duk ta ɓaci da hawaye. Ya ce, "Ki daina kuka don Allah." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba zan iya ba yaya, wallahi ba zan iya ba. Wata mace ta kwanta a jikinka ka ce na daina kuka, ta yaya hakan zai yiwu? Mace ma kuma mafi da take son ka yaya. Ya ji nake kamar ana soya min zuciyata da ƙirjina, kamar an ɗora min dutse, don Allah ya ka taimaka min kada ƙirjina ya tsage." Kwantar da ita yayi yana jijjiga bayanta, shi ya ma rasa me zai ce. "Yaya, ba zan jure ba, ba zan iya ba, ba zan iya ganin ka da wata mace ba, hakan zai iya barazana ga rayuwata. Kai nawa ne ni kaɗai, zuciyarka ta ce ni kaɗai, gangar jikinka ta ce ni kaɗai, akan me wata za ta kwanta min a jikinka?" Kamar wacce ta zare haka take magana. Shi dai bai ce komai ba, banda bubbuga mata bayan da yake a hankali. Duk tsoro ya cika masa zuciya. "To yaya, me yasa ɗazun ka ɓoye mini?" "Saboda ina tsoron yanayin da zaki shiga, kuma gashi kin shiga ɗin. Yaya, kar ka bari ta sake zuwa kusa da kai dan Allah, an ba haka ba wallahi zuciyata za ta iya fashewa. Yaya, ina kishin ka, bana so wata ta rabe ka balle ta kwanta a jikinka. Dan Allah yaya, kar ka sake bari." Bai daina bubbuga mata bayan bai ce, "Hakan ba zai sake faruwa ba insha Allah. Wancan ma na faɗa miki cikin ciwo ne, ki daina kuka. Ki kwantar da hankalinki, zuciyarki na bugawa da sauri, bugun kar ya wuce na ka'ida." Miƙewa zaune ta da kyar tana dafa kanta ta kalle shi. Ta ga babu riga a jikinsa. Ta ce, "Yaya, ba ni wandon kayan." Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Me zaki yi da shi? Ni dai ka bani kawai." Babu yanda ya iya gurin kar ta sake tayar da hankalinta. Ya cire shi daga jikinsa ya dawo daga shi sai gajeren wando da singileti. Ta kwashi kayan ta fita. Sanin dare ne kuma ya kulle gidan ya saka ya bita. Ya ga ta shiga kicin ta ɗauki ashana ta fita zuwa waje. Can nesa da inji ta je ta zube kayan, ta ɗauko leda da takarda ta haɗa wuta akan kayan. Nan da nan suka fara ci. Da sauri ya ƙaraso wajen ya janye ta daga kusa da wutar ya ce, "Jannat, baki da hankali ne wai? Me ya haka?" Kallonsa ta yi da jajayen idanuwan ta ce, "Ganin kayan nan za su dinga tuna min da wata ta kwanta a jikinka. Ba na so na tuna, dan tuna hakan illa ce a gare ni. Na kona su ta yadda ba zan kuma ganin su ba balle na tuna wata ta kwanta min a jikin mijina." Girgiza kai yake lokacin da ya kalli kayan har sun kusa konewa. Ya dawo da kallon shi gare ta ya ga har ta koma ciki.
Ya bi bayan ta jikinsa a sanye, yana jin fargaba na shigarsa, domin a yau ya tabbatar da kishin Jannat ba kaɗan ba ne. Kishin Jannat shi ake kira da kishi mai tsanani. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.